Bismillahi Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 5. Ranar da Sunusi ya fara zuwa gidansa ya nemi izinin zance wurin malam kuwa, ai kwana farin ciki tai. Har tana cewa malam ita fa ta ji ta gani, shi take son aure. A gaban Inna Mairamu take cewa malam kuma duk sanda ta yi aure da Husnanta za ta tafi. Malam dai dariya kawai yayi. Ya sani babu kunya ko kaɗan tsakaninsu da yaransa, dan yakan yi hira da su sosai. Ya sakar masa fuska, hakan ya sa wasu lokutan yake gane damuwarsu da wasu abubuwan. Sai dai duk irin ganiyarsa, yadda da ya da Hajara ya sa bai taɓa sa wai tana bibiyar maza a waje ba, da sunan soyayya shan minti. Ba dai ta taɓa bari a kusance ta ba, kusanta irin ta mata da miji. Amma ban da hakan, komai ta aminta namiji da ita. Watan su 4 tare da Sunusi, bayan sallah ƙarama ya turo aka sa ranar aurensu, har da kuɗi 100,000 mai matuƙar daraja a wannan lokacin. Ƙawayenta suka cika gida da ‘yan uwa aka yi ta murna da farin ciki. Inna Mairama ta sha habaice-habaice a wajen dangi, inda wasu ke faɗin ai Hajara ta yi goshi. Kaf a yaran malama babu wanda aka kawo kuɗin aurensa kamar nata, kuma an yi an gama ba za a ƙara ba. Abba ne ya ɗauki nauyin yi mata komai na kayan ɗaki. Malam ya rasa kalma da zai yi amfani da shi wajen yin godiya a gare shi. Ga kuma kayan abinci da za a girka na gidan, ‘yan uwansa maza sun ce ba su yarda a siyo ko da gishiri ba, su za su yi. A cewarsa Hajiya Asma'u mutuniyar kirki ce, ta mutane, wacce ba ta da rowa sam. Don haka burin da ta ci na bikin Hajara idan babu idanunta, to su za su bugi ƙirji su cika mata shi. Ga kuma uwa uba shi malam ɗin mai ƙoƙarin zumunci ne da kyautata a ‘yan uwa daidai gwargwado. Watan tafiya alhazai na shiga aka kawo lefe na gani na faɗa a lokacin, wanda sai ɗan wane da wance ne. Kan Hajara ya ƙara fasuwa, ta je ta yi gyaran jiki na musamman a wajen maƙwabciyarsa Hafsa ‘yan Maiduguri. Ga kayan haɗe-haɗe da ta samu na sarauniyar mata, abin haɗaurewa Hafsa kai yayi ta yi, ta kasa yin shiru. Ta ce wai Hajara ina kika san duk waɗannan magunguna? Dama kin san ana yin su ne? Hajaran ta yi dariya kawai ta basar, yayin da mai mata gyaran jiki ke tarewa da faɗin ai ba za ta kasa sani ba malama. Kar fa ki manta zamani kullum sauyawa yake ƙara yi, ba irin namu lokacin ba ne. Da wannan Hafsatu ta ji mamakin ta ya ragu. Tashin hankalin da ya riski Inna Mairama ana gobe ɗaurin auren Hajara ne, wanda ya sa dole ta nemi izinin malam a daren ta fita zuwa asibiti don dubo kawun ta Jibo da aka ce an kai shi asibitin bai san wanda yake kansa ba. Haka ta tsallake ta bar 'yan uwan malam ɗin da na maman Hajara sai ko 'yan biki zuwa asibiti tare da Sadiya da ta dinga magiya ta tafi da ita. Ita ma bata Musa ba, ta ja 'yarta suka bar gidan gudun zagi ko cin mutunci daga 'yan biki. Har hawaye ta riƙa yi ganin halin da kawu Jibo ke ciki, wai hawan jini ne ya sanadiyar zube wasa a ɗakinsa. Allah ya taimaka da dana kusa da taimakon makwabta da ɗansa wanda bai fi sa'an safiyar malam ba, Sharu, suka kai shi asibiti. Sharu ne ya kira a waya yake sanar da ita. Jikin da sauƙi, don likita ya ce zai tashi da yarda Allah. Ta jima a nan, sai daga baya Dada ta sa Sharu ya tare mata abin hawa ta tafi gida da zimmar gobe za ta yi sammakon dawowa kafin a fara hidimar biki. Washe gari kuwa da sassafe ta je asibitin da abin kari. Malam bai samu shiga ba, sai saƙon gaisuwa da ya bayar ya ce a yi wa kawun. Zai shiga ya duba shi bayan ɗaurin aure. Ganin har kawuna magana hankalinta ya kwanta. Shi ya bata umarnin koma ga hidimar bikin idan ya so daga baya ta dawo tare da mijinta. Da wannan Inna Mairama ta koma gidan hankalinta kwance, sai dai na mutanen biki a tashe. Ta yi sororo a tsakar gidan ganin Hajara da Safiya sun haɗa kai suna rintuma ihun kuka. Wasu a manya ma na sharce hawaye. A bakin Hafsatu take ji wai Sunusi ya fasa auren Hajara, kuma ma wai ya bar mata komai na kayan da ya kawo. Salati Inna Mairama ta saki don ba ƙaramin razana abin ya sanya ta ba. Jin lamarin tai kamar akan 'yar cikinta ya faru. Ta shiga matsa hawaye, ta ƙarasa da zumar rarrashin Hajara, aiko ta yo kanta.
Munafuka algunguma, ni da ma na sani, tun ganin da na miki kina Safa da Marwa shige da fice a daren jiya, da safiyar yau, jikina ya bani wata bakar mugunta kike shirya min. Mene miki Mairamu? Mene miki da zaki datse min igiyar farin ciki na tun ban kai ga ɗanɗana ta ba? Allah ya isa tsakanina da ke. Ni dama na san tun da aka kawo kuɗi na kike bakin ciki da haka. Dan ba Sadiyar ki ce ta samu miji kamar nawa ba. Waiwa Allah, mutuwa mai yankan kauda ta raba ni da uwata a bar sona.
Ke Hajara, yi min shiru haka, ba na son hauka. Cewar Hajiya Mariya a tsawace, kafin ta ja su ɗaki tare da wasu ‘yan uwa. Wasu kuwa suka yi wa Inna Mairamu ca, wacce ta yi tsaye tana ɗagar hawaye ta ma rasa kalmar da za ta yi amfani da ita wajen kare kanta.
Kai ka ce bata sanar da su halin da ɗan uwan mahaifinta ke ciki ba, har ma suka bi ta da addu'an nema masa lafiya. Kowa ya shiga zarginta daidai gwargwado, sai ko su Mama Iyabo da wasu ‘'yan uwa masu kare mata. Ranar tashi hankalin da Inna Mairamu ta shiga Allah kaɗai ya sani. Da zazzaɓi sosai ta kwana, banda kuka da ta ci, ga Sadiya da Hafsatu masu taya ta da kuma bata haƙuri. Zakar ma shiga da fita ya riƙa yi yana ta bata haƙuri. Hajiya Mariya duk da ba wani shiga harkar ta take ba, amma bata wani tsane ta ba. Sai da ta shiga ta bata haƙuri dangane da abin da Hajara ta yi, gami da nuna mata bata cikin nutsuwarta ne. Ƙarshe ma gidan Abba ta wuce tare da ita, bisa umarnin Abban da ya ce wa Malam ya dace Hajara ta ɗan bar layin na wani lokaci. Aka yi wannan ta wuce, tsana mai tsanani na Inna Mairamu ya ninku a zuciyar Hajara. Ko watanni 5 ba a da faruwar lamarin ba, ta ƙara samun wani mutumin. Shi yana da mata, amma ya ce ita Hajara Legas zai kai ta inda yake aiki. Shi ma sosai yake sakar mata bakin aljihu. Gaba ɗaya ya ruɗe nan duniya ita yake so. Tun tana ɗarɗar har ta saki jiki ta kai shi wajen malam. Nan fa magana ta yi ƙarfi har aka tsaye da rana. Sai dai shi ma ranar da aka ce za a kawo lefe, a ranar saƙon fasa aurenta ya riske su ta hanyar saƙo na waya da ya yo mata. Wannan karan har kwanciya asibiti Hajara ta yi. Ko da ta dawo hayyacinta bayan tsawon lokaci, sai kuma ta tattara lamarin auren ta watsar. Yayar mahaifiyarsu mai suna Saratu har gida ta zo ta yi wa Inna Mairamu kashedi mai kyau akan ta fita a harkar ɗiyar ‘yar uwarta ta barta ta yi aure, idan ba haka ba za ta maka ta a kotu. Abin da na sani Allah kaɗai ke da ikon hanawa da zartarwa, ba ni ba Mairamu. Allah shaida ne ba zan iya cutar da Hajara ba, ko da kuwa kuna ganin ba ni na haife ta ba. Amma idan kuna tunanin ni nake hana ta aure, ai ina da yara matan. Su ma hakan za ta faru a kansu, tunda ban isa na zalunci ‘yar wata ba, ni kuma Allah ya bar nawa. Iyakar abin da ta ce kenan, daga haka bata ƙara tofa ufan ba. Sai Gwaggo Saratu da ke ta faman sababi da jifan yaran innan da mugun baki da kalamai. Har ta gaji ta fice daga gidan ta bar Inna Mairamu tana zubar da hawaye da kiran sunayen Allah da ma duk addu'a da za ta haifar mata da nutsuwa a zuciya. Babban jin daɗinta bai wuce yadda malam ya yarda da ita ba. Har nasiha da jan kunne wa Hajara da ‘yan uwanta kansu mai da lamarin ga Allah. Mutum bai isa ya musu komai ba, amma Hajara ba ta jin za ta bar zarginta har abada. Haka ta ci gaba da cin karanta babu babbaka a waje, tana ba da fuska ga manyan mutane, tana musu wayo, tana karɓe ‘yan canjinsu. An sha ɗana mata tarko don kawai a keta haddinta, amma Allah na tseratar da ita. Sai dai hakan bai sa ta hankalta ta bari ba. Rabuwarsa da Nusaiba ta samu ƙawayen da suka fi Nusaiba gogewa a harka a nan asibitin da take aiki. Har ɓata garin likitoci bibiyarsu suke. Sai da ta shekara bata ko ƙara kallon wani namiji da sunan aure ba. Wani mai suna Yusuf ya dinga naci yana son ya turo gidansu. Ma'aikacin banki ne, babu laifi yana da ɗan rufin asiri daidai gwargwado, amma bai kama kafar waɗanda suka tafi a baya ba. Ta ƙi ba shi dama saboda tana tsoro, amma kuma tana son abin. Sai dai ko da ta tuntuɓi Gwaggo Saratu, ta ja ta suka je wajen wani malami ya ba su magani akan Hajara ta dinga amfani da shi, babu wanda ya sai hana aurenta a wannan karan. Sai dai Hajara bata yarda da irin waɗannan abubuwan ba, domin ta sani ƙarya ne. Sama tsarin rayuwarta babu bin bokaye da malaman tsibu, tunda ta sani ba a haka a gidansu. Ta sha mamaki ma da ta ga Gwaggo ta yi amana da su har haka. Dan dai kar Gwaggon ta ga kamar bata yaba ƙoƙarinta ba ne, ta yi amfani da shi, sannan Yusuf ya turo gidan neman aurenta. Wannan karan ko uban kuturu ya yi kaɗan ya hana ni aure, kuma mutum ya gwada ya gani. Shi ne furucin da Hajara ta bi Inna Mairamu da shi ranar da aka tsaye da lokacin bikinta da Yusuf. Inna ko banda murmushi babu abin da ta yi. Haƙurinki yana yawa a gidan Sa'adu. Mairamu san bana son wannan shirin naki. Ni na san suna cutar da ke da yawa. Abin da Dada ta taɓa furta Inna kenan a wata ziyara da ta kawo mata, sa'ilin da Sadiya ta yi fama da rashin lafiya. Ganin yadda Hajara ke habaice-habaice, ba ta ko girmama Inna a gaban mutane, ya sa Dada yin magana. Babu komai Dada, komai mai wucewa ne. Rayuwar duniyar ma duka nawa take. Har yanzu yara ne, zafin rabuwa da mahaifiyarsu bai sake su ba. Ke ma ki musu uzuri, wata rana sai labari. Dada ta kalle ta sosai a wannan lokacin ta jinjina kai. Kazar kwanci, ƙirjinki ya saba da danna. Ki ci gaba da haƙuri, mai haƙuri kan dafa dutse har ya sha romansa Mairamu. Wata rana zaki dariya sosai. Murmushi Inna Mairamu tai, tana hasko wannan rana a idanunta, tana da yaƙinin lallai har idan da rai da lafiya ranar za ta zo. Ai babu abin da ya fi ƙarfin ikon Allah. Zaman taron zuri'a aka gudanar wannan karan a can gidan gado na Malam, duka kuma akan fasa auren Hajara da aka ƙara yi a karo na uku.
Dan wannan ma taron bai watse ba sai a ranar ɗaurin aure. Duka an taru, amma ango Yusuf ya miƙe ya ce ya fasa. Hakan har faɗa da cece kuce ya jawo, inda Mustapha da Baba Habu suka kusan yin doki in doka da dangin Yusuf ɗin. Rabuwa dai aka yi babu daɗi, dangin ango suka ce lallai duk abin da suka kashe sai an biya su. Wannan lamari ya girmama, inda Gwaggo Saratu ta ɗauko Inna Mairama 'yan sanda, da kyar aka kashe zancen bayan Abba da wasu makwabta sun je sun yi belinta. Dole aka yi zaman sulhu a gidan su malam ɗin. Nan fa wasu suka dage akan lallai sai Inna Mairama ta yi rantsuwa cewa ba ita take yin kullin da ake fasa auren Hajara ba. Wannan karin ƙirjin Inna Mairama har zafi yake yi, ga wani irin jiri da ke kwasarta a zaune. Banda inna lillahi babu abin da take bita a zuciyarta. Ta lashe busasshen leɓanta tana jin wani raɗaɗi a maƙogaranta. A hankali ta dubi malam wanda ba shi da ta cewa, ya sunkuya da kansa yana zabga tagumi. Sai ta kau da kanta ta kasa magana. Ta mai da dubanta kan Alƙur'ani mai tsarki da aka aje a gabanta, kan cewa ta rantse ba ita take korawa Hajara maza ba. Hawayenta suka zubo har suna ɗiga akan Ƙur'anin, ta goge su.
Ba zan iya rantsuwa da Ƙur'ani mai girma ba, amma ina muku rantsuwa da girman Allah mahaliccin dare da rana, duhu da haske, fari da baƙi, maƙagin kowa da komai. Ba zan iya cutar da yaran malam ko ɗaya ba, ko da kuwa yaran riƙo ya kawo min. Me Hajara ta yi min da zan hana mata aure? Mecece riba ta? Ƙarya kike algunguma mara tsoron Allah.
Faɗin Gogo Atine ƙanwa Gogo Saratu. Na fakawa Haruna wanda kusan a maza tsofaffi da suka rage a zuri'a shine babba ya tsawatar mata. Na ya ba Inna Mairama haƙuri ya kuma nusar da zuri'a kansu tsoraci Allah saboda shine mai yi da hani. Kuma a cewarsa ya dace ma a tuntuɓi mazan a san ko akwai abin da suke ji da yake sanya su su fasa aura? Shi ne ya dogon wa'azi daga bisani ya ƙara ba Inna Mairama haƙuri ya kuma rantsi akan duk wanda ya ƙara tayar da zancen zai game da fushinsa. Dole aka bar magana a nan. Sai dai kuma gutsiri tsoma irin ta mata da bata taɓa yankewa. Don ko haihuwa aka yi ko wani abin, idan dai an haɗu, sai an yada Inna Mairama habaici sai dai ta toshe kunnanta. Rayuwa na ci gaba da gudu har aka waye gari Sadiya ta zama budurwa son kowa kin wanda ya rasa. Dama ga ta nan yarinya ce mai farin jini tun tana ƙarama. A yanzu da take aji biyu na babbar sakandare sai take ƙara shiga ran mutane, musamman yanayin kamewarta da nutsuwarta. San ba ta da kwarauniya. Husna a lokacin kuma tana aji biyu na ƙaramar sakandare, wato JSS2. Yanayin girman jikinta sai ka ɗauka ta girma Sadiya. Ita Sadiya ƙirarta ta Fulani ce. Tana da tsayi sai kuma ƙira mai kyau. Don idan ka kalli cikinta sai ka rantse ba ta cin abinci sau uku a rana. Akwai dai halittar ƙirji da kuma mazauna. Wannan ya sa ƙirarta ta yi kama da wadda ake kira da Coca-Cola shape. Hajara ta tsani ta ga Sadiya a gabanta saboda wani takaici take ji. Takan yawaita jan tsaki ta ce aikin banza. Duk wannan kyawun dai na ɗan maciji ne. Yadda ban auri ba haka ke ma har abada yarinya za ta ƙare a yawon bariki. Idan Inna ta ji hakan takan nema ɗiyar ta tsari a zuciya. Sadiya kuwa kallonta ma ba ta yi, don da ta kula abin na antin nasu ba na ƙare ba ne. Lokacin da Hajara ke da shekaru 29 cif a duniya, a sannan manema aure ma sun ɗan ja baya, sai dai kamar daga sama wani ya fito a karo na huɗu, da gaske aurenta zai yi. Murna da daɗi suka kusan kashe ta, ganin babban alhaji ne kuma mazaunan Abuja, sai dai iyayensa a garin Kano suke. A hanya ya ganta ya biyo ta har gida. Nan fa aka shiga shirye-shiryen biki. Shi ɗin ma dai bai je ko ina ba, dan ana saura kwana 3 a fara bikin ya ce ya fasa gaba ɗaya. Wannan karan hauka ne kawai Hajara ba ta yi ba. Shi ne a ƙarshe Malama Hafsatu ta ja su zuwa gidanta, don Hajara ta samu nutsuwa ta kuma fita a bakin mutane. Sai dai gaba ɗaya lamarin wannan karan ma kan Inna Mairamin ya dawo. Ga kuma baƙaƙen addu'o'i da ake ta faman yi wa yaran Inna Mairamin, musamman Sadiya. Da yawa sun ce wai sai Inna Mairamu ta ga sakayya a kanta. Hakan ba ƙaramin damuwa ya haifar wa Inna ba, dannewa kawai take. Sun kwana biyu a gidan Hafsatu, sai yanzu da malam ya nemi su dawo zaman ya isa haka. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 5 da mintuna na yammacin rana, malam ya shigo gidan. Sadiya da ke wanke kwanuka da Inna ta kammala aiki da su, ta amsa sallamarsa fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi ma kallon ta ya da murmushi yana amsa gaisuwa da ta yi masa bayan sane da zuwa. Daga nan sai ga Husna ta fito da ɗan gudunta, ta ɗan riƙo hannunsa tana oyoyo. Ya dafa kanta yana dariya. Autar malam an dawo? Sunan da yake kiranta da shi kenan bayan Hajara a baya. Kasancewar Husna ‘yar gaban goshinta ce, san ba ta jin zafin hakan. Ta ƙara narkar da fuska.
Eh, ba kai ne ka ce mu dawo ba?
Ya yi murmushi a daidai sanda yake miƙa Sadiya ya jaka hannunsa mai ɗauke da na'urar laptop, sakamakon hakan da ta buƙata. Kai tsaye falon nasa ta shige ta barsu da Husna, wadda ke ta faman zuba ruwan shagwaba. Inna ta mishi sanda zuwa kafin ya tambayi Hajara. Ta sha magani ta kwanta, kanta ke ciwo. Faɗin Husna cike da jimami da tausaya a antin nata. Ya salam, Allah ya sa ka fara. Amma dai ta daure ta tashi, yamma ta yi. Kar hakan ya haifar mata da wani ciwon kuma. Husna ta turo baki. Da me malam zai ce a tashi antin nata, alhalin bai san irin baƙaƙen maganganun da Anta Hafsatu ta yarfa mata ba. Inna da malam suka yi gaba zuwa falonsa, wanda tuni Sadiya ta fito ta ja tunga a gefen shiga falon don ta ba su hanyar wucewa ta ƙarasa aikinta. Tana ji malam na tambaya Anta Hafsatu. Innan na bashi amsa da cewar dalilin ta bar yara a gida ne ya sanya ta tafi da wuri. Dan murmushi tai, Allah sarki inna. Wato ita dai ko da yaushe ƙoƙarin ta ɓoye malam rikicin cikin gida, wanda kuma babu ɗaya da bashi da masaniya a ciki. Assalamu alaikum. Sallama da aka ƙara yi ce ta sanya Sadiya, wacce ita kaɗai ta saura a tsakar gidan don Husna ta koma ɗaki amsawa. Ta faɗaɗa fara'arta, ganin ƙawa kuma aminiyarta kaf layin nasu, Zahara. Da ya ce ga Habiba, maƙociyarsu, wacce bata taɓa koda kallon banza ga inna ba, a tun baya ma da maƙwabta ba sa shiga harkar su. Sai yanzu ne ma sauran maƙwabta ke kula inna, wasu kuwa har gobe ba sa wani gayyata ta koda sabga kuwa. Dama Habiba da Mama Iyaba su ne da'iman ake zaune tare ana zumunci. Zara ta ɗan durƙuso ta gefe ta harare ta. Ke dai baki da kirki. Shine ko ki ce min tafiyar kwana ta kama ku? Sai biyo miki na dinga yi don mu tafi makaranta, inda tana cewa biki dawo ba. Yau din ma fa musan gidanmu ne ya gan ku kun fito daga motar Anta Hafsatu. Shine fa ya ruga ya sanar da ni. Kafin Sadiya ta bata amsa sai ga inna ta fito. Zahara ta gaida ta. Ta amsa ita ma fuskarta a sake. Yau dai ga ki ga mutuniyar taki, hankali ya kwanta ko? Sadiya da Zahara suka yi ‘yar dariya. Ya umman taki? Inna ta wuce don kaiwa malam ƙaramin cokalin da zai sa zuma a cikin shayi. Ita ko Zahra ta shiga taya ta. Ko da suka kammala suka share waje, sai suka faɗa falon inna. Wai ni an ƙara karatu kuwa? Malam Nura fa ba kirki, kar ya min bulala fashi. Faɗin Sadiya tana ɗan fito da idanu. Ni dai na zaro min idanun nan nake, karki tsorata ni cikin dare. Ki wai an faɗa miki za su yi zaman jiran ki ne dama? Tab, wallahi dai an ɗora karatu, an shiga Suratul Najm. Da ɗan sauƙi ajiyar zuciya cike da jin babu daɗi. Ai shi kenan, insha Allahu zan kai haddata ta baya gobe. Ke, kuɗin aure na fa za a kawo. Za a sa rana shekara da zarar mun yi kandi. Wata ‘yar zabura Sadiya ta dafe cinyarta. Ki ce wasa kike? Sha'ibu turowa zai yi? Wannan mutumin. Ai shi kenan. Ke kika jawo kanki, kin san yanayinsa da kishin bala'i, amma kika tsaya da wani har ya ganki. Gwara ma ya miki hakan. Amma kuma batun karatu fa. Wai da gaske ba za ki ɗora ba daga sakandare? Rayuwa fa sai da ilimi, Zara. A wajen ku ba, ‘yan gidan ‘yan boko. Ni kuwa zai bani na ɗora wata jami'a a gidanmu? To zuwa sakandaren ma da yaya? Kullum ina cewa ki gode wa Allah, don kin samu damammaki da yawa a rayuwarki, waɗanda wasu suke nema. Iyayenki suna da halin tsaya miki ki yi karatu. Ni kuwa nawa yayin ba su ma kai ga ƙarasa sakandare ba aka yi musu aure. Ke a gidanmu fa na fita zarra da aka bani na kai har yanzu ina karatu. Nan ma na sani dan dai babanmu samun sa ya ragu ba kamar baya ba. Dalili kenan da ya hana ya tashi zancen aure na da wuri. Ya haƙura har na kammala wannan ɗin. Kuma Sha'ibu bai min alƙawarin boko ba. Ke ma kin san ba zai bari ba. Tunda bai ga wata cikin Sajida da Zanira suna yi ba. Balle kuma yayan mu Nura da yake namiji ma, iya kasa sakandare, sai ko kasuwancin da ya faɗa. Ajiya zuciya Sadiya ta saki kawai tana kallanta. Kallo na irin tausayawa. Yanzu idan a ce ita za a hana karatu, ya za ta yi? Ita da kullum ba ta da mafarki face ta zama likitar mata. Babban burinta ta taimaki mata masu ciki da masu larura da dama wanda ta sha jin kokensu ana kawowa gidajen rediyo neman taimako. Sai ko wanda ta ji ko ta gani a makwabta ko kuma asibitin idan sun je dubiya da sauransu. Zahara gaskiya ta faɗa. Mahaifinta ba wani mai ƙarfi ba ne. A baya dai suna da ɗan rufin asiri don kasuwarsa ta gara sosai. Amma yanzu kan komai sai a hankali. Sanin ba za ta samu karatun ba ne ma yasa ba za ta ɗora a kanta kwaɗayinsa ba. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwarki. Amma dai za ki ci gaba da sana'ar ƙunshin naki ko? Sadiya ta furta har lokacin bata ɗauki idanunta akan Zara ba. Ta yi dariya. Eh, bai hana ba, amma fa kin san komai akwai ƙa'idarsa. Ya ce banda ranakun Juma'a, Asabar da Lahadi.
Saboda duka yakan jima a gida kafin ya leƙa kasuwa, kuma ni ma wai ina buƙatar hutu na ƙwaƙwalwa da jiki. Suka yi dariya, Sadiya ta ƙara yin addu'a da fatan Allah ya sa su ga lokacin. Nan kuma Zara ta sako tambayar koya an ta Hajara yanzu? Sadiya ta ce da sauƙi dai. Ta ɗora da faɗin ni kabbatin nan ma bana son ake yin shi. Eh, ina jin ciwon abin da ke faruwa a rayuwarta. Sai dai me yasa sai inata? Me yasa ita mafi yawa suke zargi da wannan ɗanyen aiki? Ashe ba su yarda cewa Allah ya isa ya gudanar da mulkinsa yadda ya so ba? Allah da kansa ya ce zai jarabi waɗanda suka yi imani. Ta yaya idanun mutane ke rufiya ba sa son ganin gaskiya? Son zuciya ko kuwa dai tsantsar rashin tawakkali? Ai duka biyun ma suna faruwa, Sadiya. Sai dai Allah ya sa mu gane gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Masu saurare, me kuke tunanin yake koran mazajen da suke son Hajara? Anya ba abin a bincika ba ne kuwa? A tsaya ya ta ɗora laifi akan babu mai ramu? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.